Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa za ta kashe naira tiriliyan 3 wajen biyan sabon mafi ƙarancin albashi. 'Yan bindiga sun kai hari kan iyakar Nijar Najeriya inda suka kashe mutum 5 tare da jikkata wasu. Dan majalisar dattijai Sanata Ali Ndume ya ce bai yi da naba akan kalamansa ba. A ɓangaren labaran ƙetare ko za ku yi cewar shugaban Uganda Yoweri Museveni ya gargaɗi masu shirya zanga-zangar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar. Dakarun tsaron Isra'ila sun yi barin wuta a Yemen a wani mataki na ramuwar gayya. A ɓangaren wasanni kuwa za ku yi cewa Fabregas ya zama mai horar da ƙungiyar da za ta buga Serie A a bana. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarun PMB tare da ni Yahaya Hassan Iyata. Yanzu kuma ga labarun dalla dalla. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar da shirin bayar da bashin karatu ga ɗalibai wanda ya asasa a gwamnatinsa. Shirin bayar da bashin na daga cikin manyan alƙawuran da ya ɗauka gabanin yaƙin neman zaɓe, kuma dokar samar da shirin na daga cikin dokoki na farko-farko da shugaban ƙasar ya sanya wa hannu bayan ya kama mulki. Bashi ne da gwamnati za ta baiwa ɗalibai a manyan makarantu wanda za a biya ba tare da ruwa ba. Idan ba a manta ba dai, a tsakiyar wannan mako ne shugaban ƙasar ya mika wasu daga cikin waɗanda za su amfana da shirin takardar samun bashin a ɗakin taro na fadar gwamnati da ke nan birnin Abuja. Shirin wanda ake kira NELFUND a turanci an fito da shi ne domin taimakawa ɗalibai masu ƙaramin ƙarfi samun rancen kuɗi domin kammala karatunsu, inda za su biya bayan kammala makaranta, in ji shugaban kula da asusun Jim Ovia. Ɗan majalisar dattijai mai wakiltar Borno ta Kudu Sanata Ali Ndume, wanda aka sauke daga mukamin mai tsawatarwa na majalisar, ya ce bai yi nadama kan kalamansa da suka kai ga tsige shi daga mukaminsa ba. Sanatan ya bayyana hakan ne a tattaunawar da ya yi da 'yan jarida karon farko bayan matakin da majalisar ɗauka na tsige shi akan babban mai tsawatarwa. Sanatan ya ce abin da ya san bai yi ba, bai yi gaggawar mara da martani ba saboda yana jimamin rasuwar da aka yi masa a jiharsa ta Borno. Sanata Ndume ya ce bayan abin da ya faru na zauna na sake nazari kan kalamaina kuma ban ga wani abin abi ba. Na nemi taimakon shugabannin ƙasar nan da aminai su sake nazari kan kalaman da na faɗa ko abin ya saba ka'ida, amma sun ce babu wani damuwa. Amma sun ce babu wata damuwa a cikin rundunar 'yan sandan, wato sun bayyana cewa babu wata damuwa a ciki. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta kama wasu mutum wato uku da ake zargi da fasa wani gida tare da sace zinari a wasu kayayyaki masu tsada a birnin Abuja. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda ACP Olumuyiwa Adejobi shi bayyana hakan a wani taron manema labarai a birnin Abuja, fadar gwamnatin Najeriya. An kawo mutanen ne bayan wani bincike da tawagar binciken bayanan sirri ta IRT ta gudanar, wanda ya gano waɗanda ake da hannu da laifin. Binciken ya nuna cewa babban wanda ake zargi yana sana'ar sayar da kifi a kasuwar kifi ta Kado da ke nan birnin Abuja. Sanarwar ta kara cewa waɗanda ake zargin sun yi wa gidajen uku fashi a unguwar Lube kafin su shiga na huɗu, inda suka yi amfani da wani ƙarfe wajen bankara tagar gidan, inda a nan take suka samu damar shiga cikin gidan. Suna shiga kuma gidan kai tsaye suka yi wajen wani akwati wanda suka sace. Babban wanda ake zargin ya kira mai saye kai tsaye, sannan ya sayar da kayan satar akan kuɗi naira miliyan 60 a cewar sanarwar. Rundunar ta ce da zarar ta kammala bincike za ta mika su zuwa kotu domin a yanke musu hukunci. Oni na Ife Oba Enitan Adeyeye Ogunwusi ya bayar da umarnin korar duk ɗan kasuwar da aka same shi da tauye mudu ko tsawwala farashin kayan abinci a kasuwannin da ke masarautar Ile Ife a jihar Osun. Kuma sarkin ya bayyana cewa za a rufe duk kasuwar da aka gano irin waɗannan 'yan kasuwa sun ƙayyade farashin kayan abinci da sunan haramtattun ƙungiyoyin da suke kafawa a cikin kasuwanni. Oba Enitan Ogunwusi ya bayar da wannan umarni ne a saƙon da ya aika ta hannun manyan hakimai 16 don isar da sako ga 'yan kasuwa ta hanyar ziyartar kasuwanni daban-daban da ke jihar ta Osun da suke isar da saƙon sarki a kasuwannin da suke ziyarta. Hakiman da suka samu rakiyar iyayen kasuwa maza da mata, wato babaloja da kuma iyaloja, sun yi amfani da lasifika wajen yin yekuwar. Sun bayyana cewa mai martaba Oni na Ife ya aiko mu shaida muku cewa daga yanzu fadar sarki za ta ɗauki matakan ladabtarwa ga dukkanin 'yan kasuwa da aka same su da laifin kafa haramtattun ƙungiyoyi da ake amfani da su wajen ƙayyade farashi a cikin kasuwannin. Yekuwar ta ce daga yanzu an soke aikin waɗannan ƙungiyoyi, kuma kowane ɗan kasuwa na da ikon sayar da kayan abinci ga 'yan kasuwa yadda yake so.
A karo na biyu cikin shekara ɗaya, gwamnatin jihar Legas ta sake kulle kasuwar kayan abinci ta Ilepo saboda dalilan da ta bayar na rashin tsafta a kasuwar. Kasuwar Ilepo ita ce kasuwar kayan abinci mafi girma a jihar Legas bayan kasuwar Mile 12. Jami'an hukumar kula da shara ta jihar Legas Loma ita ce ta rufe kasuwar a madadin gwamnatin jihar. An tuntuɓi ɗaya daga cikin shugabannin kasuwar, Alhaji Dan Galadima, wanda ya ce yana arewa tun lokacin da ya koma hutun sallah, don haka bai da masaniya game da lamarin. Haka kuma an yi ƙoƙarin jin ta bakin wasu daga cikin shugabannin kasuwar, amma lamarin ya ci tura sakamakon kasancewar kasuwar a rufe. Kimanin wata 10 da suka gabata an rufe kasuwar na kusan mako 4 saboda rashin tsafta da kuma ƙazanta, kamar yadda mahukunta suka bayyana. An jibge manyan motocin kwashe shara na hukumar Loma a kasuwar yayin da aka garkame ta, aka hana sauke kaya a kasuwannin wanda akasarinsa ake zuwa daga arewa, aka kuma hana masu shiga kasuwar su tsaya, waɗanda yawancinsu 'yan sari ne. Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ma'aikatar muhalli ta jihar Legas bata ce komai ba game da wannan labari. A nan kuma 'yan bindiga sun kai hari a iyakar Nijar da Najeriya, inda suka kashe mutum biyar tare da jikkata wani a wani gari Dambu da ke karamar hukumar Bazaga a gundumar Birnin Konni, sannan suka yi awon gaba da dabbobi da dama a garin. Sun kai harin ne a daidai lokacin da damina ke kankama a yankuna daban-daban na jamhuriyar Nijar. An dai jima ba a ji durar 'yan bindiga kan iyakokin Nijar da Najeriya ba, inda suka afkawa al'ummar garin Dambu da ke karamar hukumar Bazaga. Hakimin garin Dambu, Halidu Usmani, ya ce maharan sun shiga garin da ƙarfe 12 na dare, inda suka aikata ta'asa daban-daban. Ya ce sun shiga garin ne da kafa kafin su buɗe wuta, wanda ya sanadin mutuwar mutum biyar tare da jikkata wani da yake cikin mawuyacin hali, wanda yanzu haka yana asibiti ana kula da lafiyarsa. Ya ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da dukiya mai yawa da suka hada da raƙuma da shanu kafin jami'an tsaro su shiga garin. Kyaftin Abubakar Ali Shina, wanda shine shugaban tsaron yankin, ya buƙaci jama'a da su samar da kansu 'yan sa-kai da za su riƙa taimaka musu wajen tabbatar da tsaron garuruwansu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa za ta kashe kimanin naira tiriliyan 3 wajen biyan sabon tsarin mafi ƙarancin albashi. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na ƙasar, Atiku Bagudu, shi ya bayyana hakan a lokacin ganawarsa da kwamitin kula da kasafin kuɗi na Majalisar Dattawan ƙasar ƙarƙashin shugabansa Olamilekan Adeola. Ministan ya gabatarwa kwamitin bayanin yadda sabon tsarin mafi ƙarancin albashin zai kasance a ƙarƙashin kwaskwarimar da ake son yi wa kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekarar. Idan ba a manta ba dai, a ranar Alhamis da ta gabata ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu a sabon tsarin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 tare da alƙawalin yin bitarsa duk bayan shekara 3. Tuni dai ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar suka amince da wannan sabon tsarin, duk da cewa ya gaza abin da suka buƙata tun da farko na kimanin naira 250. Hukumomi a jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutane 18 sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Imbacha tare da jikkata wasu da dama, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar Katsina Ala Justin Shaku ya sanar. Justin Shaku ya ce maharan sun bi gida-gida suka fito da mutane, sannan suka tara su wuri guda kuma suka harbe su har lahira. Rundunar 'yan sandan jihar Benue ta bakin mai magana da yawunta Kacaran Anene ta tabbatar da faruwar hakan, har ma ta ce sun kaddamar da bincike a kai. A baya-bayan nan dai gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita a wasu sassanta sakamakon ta'azzarar fadace-fadace wato da kuma makamancin waɗannan tashe-tashen hankula. Nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta zargi magoya bayan Peter Obi da yunƙurin shirya zanga-zanga a cikin gida Najeriya. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya zargi magoya bayan Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023, da yunƙurin shirya wannan zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya. Jami'in ya yi wannan zargi ne cikin wata sanarwa da aka sanya a shafinsa na Twitter. Bayan shekara guda na gwamnatin shugaba Tinubu, da yawa daga cikin sauye-sauyen tattalin arzikin sun haifar da hauhawar farashin kayayyaki, musamman ma a ɓangaren kayan abinci. Da dama daga cikin 'yan ƙasar ne ke ci gaba da bayyana damuwa ganin halin matsin tattalin arziki da suka shiga ciki. Sai dai magoya bayan shugaban ƙasar na ganin cewa Tinubu na iyakacin ƙoƙarinsa wajen samar 'yan ƙasar da ababen more rayuwa. A 'yan kwanakin da suka gabata da gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da kawo sauƙi wajen shigo da abinci daga ƙasashen waje, Banda haka kuma ga batun ƙarin albashi da shugaban ya cimma da ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar. Yanzu haka dai talakawan Najeriya na ci gaba da kokawa domin a cewar su tura ta kai bango. To yanzu kuma za mu leƙa labaran ƙasashen waje. Tuma da labar kamar dawowa. Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya gargaɗi masu shirya zanga-zangar yaƙi da cin hanci da rashawa da aka shirya a ranar Litinin a ranar Talata mai zuwa ƙasar. Ya ce zanga-zangar ba za ta kasance bisa ka'ida ba, kuma masu zanga-zangar suna aiki da wasu ƙasashen waje don haifar da hargitsi a ƙasar ta Uganda. Ana dai ganin zanga-zangar ƙin jinin ƙarin harajin a Kenya ce ta zaburar da matasan na Uganda su ma suka shirya wannan zanga-zanga. Tun da farko dai a ranar Asabar 'yan sandan Uganda sun shaida masu zanga-zangar cewa ba za su amince da ita ba. Sai dai masu shirya zanga-zangar sun bayyana cewar ba gudu ba ja da baya, sun kuma yi fatan za su wuce majalisar dokokin ƙasar wadda suke zargin tana taimakawa gwamnatin ƙasar wajen aiwatar da cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar. Jami'an da ke binciken yunkurin kashe Donald Trump sun shaida wa kafafen watsa labaran Amurka cewa sun yi imanin ɗan bindigar da ya harbin ya tashi da wani jirgin naɗar bayanai da ke ɗauke da na'urar ɗaukar hoto zuwa wurin da Trump yake yin gangamin yakin neman zaɓensa a Pennsylvania. Sun ce sun gano wani jirgi mara matuki ne a lokacin da Thomas Matthew Crooks bayan da jami'an leƙen asiri suka harbe shi, kuma sun yi imanin cewa an yi amfani da shi ne wajen wato zaɓar wurin da ya fi dacewa wajen kai harin. A wata hira da ya yi da Fox News, Mr. Trump ya ce babu wanda ya gargaɗe shi kafin ya hau kan dandamalin yakin neman zaben inda aka danna masa harsashi. Dakarun tsaron Isra'ila sun yi barin wuta kan maɓuyar mayakan Huti da ke Yemen a wani mataki na mai da martani kan harin jirage marasa matuƙa da aka kai musu a birnin Tel Aviv. Isra'ila tare da cewa jiragen yakin ta sun yi ruwan wuta kan muhimman wurare a mayakan Huti wanda ke riƙe da yammacin ƙasar Yemen. A wani abin da Isra'ila ta kira martani ne kan hare-haren jirage marasa matuƙa da ƙungiyar ta yi kirarin kaiwa a birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila wanda aka kashe mutum guda. A wata sanarwa da ya fitar jim kaɗan bayan harin na Isra'ila, kakakin ƙungiyar Huti Muhammad Al-Bukhaiti ya bayyana cewa Isra'ila za ta ɗanɗana ƙunar ta nan ba da jimawa ba. Ƙungiyar Huti dai ta shiga faɗa ne ga dangadan da Isra'ila tun bayan da ta kaddamar da farmaki a yankin Falasɗina a samaman da ta ce tana kaiwa kan ƙungiyar Hamas da ke zirin Gaza. Kotun koli a ƙasar Bangladesh ta soke mafi yawan sassan dokar da suka yi tanadin guraren aiki ga keɓaɓɓun mutane da ya janyo zanga-zanga a faɗin ƙasar. Tun a farkon wata dubun dubatar ɗalibai ke shiga zanga-zanga a ƙasar domin nuna rashin amincewa da tsarin da ya ware wa wasu mutane daban wani guraben ayyuka. Kotun ta bayar da umarnin keɓe kaso 93 na gurbin aiki a ƙasar domin baiwa duk wanda ya dace, yayin da ta ware kashi 5 ga iyalan 'yan mazan jiya da suka yi fafutukar neman 'yancin kan ƙasar a shekarar 1971. Kotun ta kuma ware kashi 2 ga mutanen da suka fito daga ƙananan ƙabilu marasa rinjaye ko kuma masu buƙata ta musamman. A baya dai ana ware kashi 1 ne cikin 3 na guraben aikin yi a ƙasar ne ga iyalan 'yan mazan jiya. Yanzu haka dai babu mutane a kan titunan birnin Dhaka saboda dokar hana fita da gwamnati ta sanya bayan barkewar zanga-zanga a ƙasar. To nan kuma shugaban Colombia Gustavo Petro ya nemi afuwa game da wata babbar badakalar cin hanci da ta shafi wasu manyan ministocin gwamnatinsa. Da yake jawabi a wajen buɗe taron majalisar dokokin ƙasar, Mr. Petro ya ce zai yi ƙoƙarin ƙato kuɗaɗen da aka karkatar tare da tabbatar da cewa waɗanda ake zargi da wato wannan badakala ta cin hanci da rashawa sun girba abin da suka shuka. Masu gabatar da ƙara sun ce an karkatar da miliyoyin daloli na kuɗaɗen jama'a da nufin mika makoshin 'yan jika makoshin 'yan siyasar da suka yi alkawarin tallafawa gwamnati wajen amincewa da ƙudurorinta a zauren majalisa. To yanzu kuma sai labarun wasanni. Tumadalla, dan wasan ƙwallon kafa Cesc Fabregas ya zama mai horar da ƙungiyar da za ta buga Serie A a bana.
wato Como, wadda ya yi mata mataimaki a kakar ta wuce. Fabregas ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka huɗu da Como, wadda a bara ta samu gurbin shiga babbar gasar ta mola ta Italiya bayan shekara 21 rabonta da Serie A. Dan ƙasar Sifaniya, wanda ya buga wa Como ta mola a bara, ya zama kociya a karon farko a tarihi. A baya ja ragamar wasa biyar a mataimakin kociyan riƙon ƙwarya a Como tsakanin watan Disamba zuwa watan Nuwambar shekarar 2023. Fabregas, wanda ya lashe kofin duniya da tawagar Sifaniya a shekarar 2010, ya yi aikin mataimaki a bara ƙarƙashin Ocean Robert, wanda ya zama shugaban kula da bunƙasa ta molar ƙungiyar. Como za ta fara wasa da Juventus mai kofin Serie A 36 a ranar 19 ga watan Agusta na shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. To nan kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ta bayyana cewa ta kammala ɗaukar ɗan wasan gaban Spain Alvaro Morata daga Atletico Madrid kan kwantaragin shekara 4 da kuma zaɓin tsawaita watanni 12. Ƙungiyar ta nemi jin kuɗin sakin Morata, wanda aka ce ya kai fam miliyan 11, kafin daga baya ta biya kuɗin na sayan shi. Dan wasan mai shekara 31 shine ya sanya wa Spain kambu a gasar Euro ta shekarar 2024 da suka lashe wato kofin farko a watan. Morata ya fara ƙwallonsa ne a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda daga baya kuma ya kuma buga Juventus da Chelsea wasa. Ya kuma lashe wato kofin zakaran nahiyar Turai har sau biyu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bayan ya samu cin kofin Italiya sau biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus. To haka ne kuma ka kawo ƙarshen labaran, sai dai tun da farko kun yi cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewar za ta kashe sama da naira tiriliyan 3 wajen biyan sabon mafi ƙarancin albashi. 'Yan bindiga sun kai hari kan iyakar Nijar da Najeriya, inda suka kashe mutane biyar tare da jikata wasu. Dan majalisar dattijai Sanata Ali Ndume ya bayyana cewar bai yi nadama akan kalamansa ba. A ɓangaren labaran ƙetare kuwa, kun cewar shugaban Uganda Yoweri Museveni ya gargaɗi masu shirya zanga-zangar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar. Dakarun tsaron Isra'ila sun yi ɓarin wuta a Yemen a wani mataki na ramuwar gayya. A ɓangaren labaran wasanni ko kuma cewa ɗan wasa Fabregas ya zama mai horar da ƙungiyar da za ta buga Serie A a bana. To da haka ne kuma zan yi ban kwanar ku a cikin filin a madadin dukkanin yan abokan aiki da suka tallafa mu wajen ganin dukkanin labaran sun zo muku. Ni Yahaya Hassan iya ta da na tace labaran na gabatar ke cewa mai na lafiya.